Kin sha kwalliyar ki. Kin yi adon ki kunun bai abu. Ki haɗa wa breakfast, sai fito ya ci abinci, ya shirya ya ƙara miki kallon ta, sai ce, "Baby na fa kin ƙara kyau, me sirrin?" Ta ce, "Sirrin kula da ni da kake da soyayyar ka da kake rangaɗa mun ne." Ya murmushi. Ya ɗauki jakar shi za ta raka shi bayan ya ƙare cin abincin. Ya ƙare komai da komai zai fita, ta ɗauki jakar shi ta raka shi a mota. Ko da ya zo ya same ta ta tafka buhunta a bayan mota wurin ajiye mishi jaka. Kawai abin da bawan Allah nan ya sha kuma mota ya ƙara buɗe kamfan ya yi da ‘yan giza ta. A wannan duƙen haka ya sunkuya ta a ciki ya batta a duƙen. Ya riƙe ƙugunta ai sai ya zuba mata da cikin gindinta ya fara cinta. Wani gurnani take tana ihu tana ƙara. Kamar ta manta a mota suke. Wannan jijjiga ake mata, ana jijjigar sa ana cin gindinta tana ihu tana ƙara, wayyo tana. Wayyo daɗi. Sai sambatu take fa. Daga ciwo ne aka fara cuta. Alhalin kuma daɗin ne dai ya sha kanta. Wani lokaci fa abin nan fa ta bazata fa yana ga rikitar da lissafi. Yana ruɗe ƙwaƙwalwa. Yana canza tunani. Ni yanzu ne na gane sirrin, saboda duk lokacin da na ji bazata ba sai in ga abin ya yaram da al'umma. A'a to ya rayuwa da haka, ko dai bazata za mu riƙa cewa oganni su riƙa yi wa matansu, domin bazata fa na gane tana gigita tunanin mata da mazan duka. Sai da ku mutanen kirki. Haka fa oga ya shiga aiki yake ihu take tana ƙara na nemi ta na kai gobe. Baby, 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 dan Allah. Ki bari in ci da yawa. Baby na wasa ita aikin nan. Ta ce wallahi a'a, ka fita. Ya ce a'a ba inda zan je. Haka fa ya ci ya ci agogo ya jirkita a gaba ya ƙara ci ya ɗage ƙafa ya ci. Sai ihu take, ya facce riga ya fara sosai nono yana motsa ɗaya. Sai sha yake yana motsa ɗaya. Gaba ɗaya fa ya ruɗe, hankali ya tashi. In ka gani ka rantse da Allah a yau ne ya fara cin wannan gindin. Alhalin nashi ne. Kai kuwa sai ce yake tana ihu tana wari. A gadon ya shiga ɗaukar nonon ta sha yake yana cinta. Ana murza ɗayan. A haka fa madan ta samu ya ɗan ɗaɗɗaga ta sai ya kasa tashi. Ta ce, "Baby na, kai sauri ka tafi ofis don Allah." Ya ce ba yanda zan je yau, ta fasa fita. Mu je ɗaki ki ƙara bani. Ta ce don Allah ka rufa mun asiri. Yara fa suna nan cikin gida, ka san yau weekend ne, ba za su je makaranta ba. Sai ya ce to ai ko ni na fasa zuwa aikin saboda yau weekend ne. Amma duk da ina da wani abu da ya kamata in je ofis sai in yi ciki ciki, shi ya sa ma zan fita. In je kuma ji nake na fasa. In je in yi abin da ya kamata. In samu lada ga al'ada. In ya so zan iya kira in ce a kawo min wannan abin a gida in ciccika domin gobe sammako za a yi don karɓar shi. Ta ce baby don Allah ka je za ka dawo ka same ni. Ya ce na sani amma sai nake kar kan fita. In yi kuma in ƙara yi in ƙara maimaitawa. Ta ce na shiga uku, to ni da wanne kake so in je? Ya ce da yadda kika ji da ni zai kika ji da ni ɗazu kika ji da ni yanzu. Haka za ki ji da ni ko yanzu ki ƙara ji da ni anjima. Ta yi wani murmushi mai ƙayatar da fuska. Ya yi murmushi ya janyo ta jikin shi. Ya ce kyakkyawa ta, sai kyawu kike ƙarawa, masha Allah. Ta ce na gode, ka yi haƙuri ka je ofis ɗin. In ya so in ka buƙaci abin sai ka kira ni zan zo. Na yi maka alƙawari zan zo idan har ba ka yi saurin ƙarewa ka dawo ba. Sannan fa yadda ya tafi ofis ɗin. A can zai yi wankan shi, ita kuma ta dawo cikin gida ta gyara jikinta ta yi wanka. Amma a kudu.